Duk dai mai hankali ya san cewa su ne suka yi tsokana, su Trump, Donald Trump, su suka yi tsokana ai. To kuma ai ba yadda za a yi ka ji kana goyon bayan wanda ya tsokana. Wannan ai ba daidai ba ne.
Mujtaba wato Hussein Khamenei yana nan da ransa, sai dai ya ji ciwo a wannan attack ɗin da aka kai na farko ranar 28 ga watan Fabrairu. To ya ji ciwo a ranar ne aka kashe babansa, wato Hussein Khamenei.
Kuma ina ma mutane kashedi, a yanzu da ake ƙoƙarin murƙushe su, sai ka ga wani ya ɗauko wani tsohon fim ko wani clip na wani malamin Shi'a, shaƙiyin malamin Shi'a, yana irin wayannan ɓaɓatu na zagin sahabbai na wasu abubuwa, sai je ya ɗauka a yanzu kuma ya lafta ma wayannan. A'a, wannan kuskure.
Game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya a yaƙin da ake fafatawa tsakanin Amurka, Isra'ila har ma da ƙasar Iran, malaman addini na ci gaba da tsokaci a kai, har ma da masu sharhi da fashin baki da ma raɗe-raɗi da ake yada cewa sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Ali Khamenei shi ma ya samu rauni har ma ya rasa kafafuwansa, duk da cewa wannan labari bai tabbata ba.
Ga shugaban ƙasar wato Iran na yanzu. Sannan kuma akwai gidan rediyo na gidan talabijin na ƙasar Iran a inda suka ce wato shi Mujtaba is a wounded wato veteran, a wounded veteran, wato jarumi wanda aka ji ciwo. Sannan shi kuma wato dan wato shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, wato Yusuf Masoud Pezeshkian, ya fito shi ma inda ya ce Mujtaba wato Hussein Khamenei yana nan da ransa, sai dai ya ji ciwo a wannan attack ɗin da aka kai na farko ranar 28 ga watan Fabrairu. To ya ji ciwo a ranar ne aka kashe babansa, wato Hussein Khamenei. A ranar aka kashe babarsa Mansurar Hussein Khamenei. A ranar aka kashe matarsa Zara. A ranar aka kashe kanwarsa. A ranar aka kashe ɗansa, aka kashe ɗan kanwarsa. Duk a wannan rana ne aka kashe kuma su wasu kuma mahukunta ko kuma kusanta ga shi wato Khamenei, irin su Ali Shamkhani da sauransu, duk a ranar ne yana wurin. Amma shi Allah ya mai gyaɗar dogo, kuma Allah ya nufa zai zama supreme leader, a inda ya a bisa labaran da muke samu dai ciwo ya samu a kafa, wanda yake na can yana warkewa kuma yana ci gaba da aikinsa, yana rattafa hannu, wanda yake mun ga kwanan nan ya sa hannu akan wasu missile da aka saka da sauransu. To wannan abu da ke faruwa kenan. Kamar da muke yawan faɗa, ba sakafai muka so akwai wasu areas tambayoyi na wasu area wanda wasu mutane ba sa fahimta. So wannan area din dole sai ka abin nan, saboda wasu mutane za su fito da wasu kalamai su riƙa nuna maka abubuwa saboda rashin fahimta. Akwai wasu kwata-kwata ba su da fahimta. Wannan abu ba yanzu ba ne. Wannan duk hayaniyar da kake gani, muna yawan faɗa mutane, wato idan zaka fahimci hayaniyar duniya, so ka bi tarihi, ka bi baya, ba wai zaka tara abin da ke faruwa yanzu ba, ba za ka fahimta ba. So lokacin da muka fito muka ce siyasa a cikin waɗannan hayaniya da sauransu, akwai abin da muke nufi, kuma shi sa muke kawo abubuwa da suka faru, mai linking na abubuwa da suka faru da kuma abubuwa da suke faruwa yanzu. A nan ne zaka fahimci yadda siyasar take. Kuma akwai wanda ne suna cewa ai wannan ba zancen mai ba ne, mai ya fi mai, mai shi yake control ɗin duniya, shi ake cewa global oil politics. Allah ji a karanta global oil politics na duniya akan man fetur, a ga inda aka mai da duniya saboda wannan man fetur ɗin. Mun ga abin da Donald Trump ya je shiga Venezuela yi ai akan man fetur, kuma ya fito ya ce a riƙa tura wa America za ta riƙa control ɗin 50 million barrel na oil ɗin Venezuela. Sannan kuma ba regime change aka yi, amma mataimakiyar wancan shugaban ita ta ci gaba. Sun samu abin da suke so, ƙasar ta je ta ci gaba da abin da take so, 50 million barrel of oil. Sannan kuma inda suka ce za su dawo da kamfanoninsu su ci gaba da exploration, America ta samu kuɗi, Venezuela ta samu kuɗi. Sun faɗa ka. Somebody, some people don't understand. Abin mutane ba san me ma'anar wannan oil. Me yasa yanzu aka rikice a duniya? Su Trump na kira, Europe na kira, wai an toro Hormuz. Me yake ficewa ta Hormuz? Ba mai ba ne? Me yasa yanzu man fetur ya tashi? Mai ya wuce a ce mashi ai wai ba akan shi yake controlling din oil machinery na duniya.
To mai tambaya yana cewa shi musulmi ne, Ahlus Sunna. Wannan yaƙi da ake yi tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, wanne ne ya kamata ya goyi baya? To farko dai su Amerika suna ikirarin cewa su Kiristoci ne, Nasara. Sannan su Isra'ila, Netanyahu da Netanyahu ke jagoranta, su kuma suna ikirarin Su Yahudawa ne, suna cewa su Yahudawa ne. Su kuma Iraniyawa suna kirarin su musulmi ne, amma kuma Shi'a Rafida. Shi'a Rafida aƙidansu bayi da kyau. Yana daga cikin ginshiƙin aƙidarsu wato kafurta sahabbai. Kuma yana daga cikin ginshiƙin aƙidarsu imani da imama, wilaya, imama, da wasu wanda suka naɗa wa kansu mutum 12 suka ce waliyai ne, sun fi annabawa daraja da sauransu. Alhali wannan imaman nan babu ita, babu labarin wannan aƙida cikin Alkurani daga Bakara har Nasi. Babu yadda za a ce usulul iman babu shi, babu labarinsa a cikin wayin Alkurani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka manyan 'yan bidi'a ne. Kamar da haka dai su musulmi ne 'yan bidi'a, suna cikin da'irar musulunci, kuma wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙarin bayyanar da mummunar aƙidarsu ga al'umma domin su guje mata. Amma dai su musulmi ne, wannan farkon fari kenan. Musulmi, ɗan bidiya, Nasara, Yahudu. Abu na biyu kuma, ai su Yahuda da Nasaran su suka tsokane su. Duk dai mai hankali ya san cewa su ne suka yi tsokana, su Trump, Donald Trump da Netanyahu, su suka yi tsokana ai. To kuma ai ba yadda za a yi ka ji kana goyon bayan wanda ya tsokana, wannan ai ba daidai ba ne. Sannan kuma su Iraniyawa, ko ba komai ai musulunci ya haɗa mu da su, ko da ɗan bidiya ɗin ne. Wanda ita ce aƙidar Ahlus Sunna. Kamar yadda da za a ce wani rikici ya haɗa tsakanin Yahudawan ko Nasara da masu addinin Buddha ko masu addinin Hindu, dole ne mu ji mu a matsayin mu na musulmi zuciyar mu ta fi son samun nasarar Yahudawa ko samun nasarar Nasara, domin haka muka gada daga sahabbai, haka muka gada daga wurin Annabi, haka Alkur'ani ya nuna. Allah ya ce a cikin surar Rumawa, ya ce: Alif lam mim, ghulibatir rumu fi adna al-ard.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin bai hijira ba, yana Makka, shi da musulmi yan kaɗan da ke tare da shi, an yaƙi tsakanin manya-manyan daulolin duniya da suka fi ƙarfi a wannan lokaci, wato daular Rum, Rum ta gabas, daular da ake kira daular Bizantawa, da kuma daular Farisawa ko daular Iraniyawa. A wancan zamani, lokacin da Annabi sallam yake Makka, dauloli biyu da suka fi ƙarfi a duk duniya: daular Iraniyawan na wancan lokaci, daular Farisawa. Amma su Farisawa masu majusawa ne, masu bautan wuta. Sai kuma daular Rumawa, su Rumawa Nasara ne su, Kiristoci ne su. Saboda haka sun yaƙi fi adnal ardi, sun yaƙi a nan Urdun, garin ko ƙoƙarin yada arin gizo da sauransu. Yaƙi ya haɗa su a nan kusa da inda ake kira Mataccen Teku, ko a kudancin Urdun, Jordan. A wannan rana, a wannan yaƙi da suka yi karon batta a nan Jordan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin yana Maka, bai hijira daga zuwa Madina ba, sai daular Farisawa ko Iraniyawa suka ci nasara akan Romawa, Bizantawa, wato Turawan Greek.
A wannan rana mushrikan Makka, saboda su masu bautan gumaka ne, sun fi kusa da Majusawa, saboda haka suka yi ta murna, suka ce don su sun fi ta'atufi, suna ga sun fi son Iraniyawa don suna bautan wuta, su kuma wannan suna bautan gumaka. Amma muminai kuma sun yi bakin ciki domin su kuma sun fi kusa da Kiristoci, ko ba komai sun haɗu akan imani da annabawa da sauransu da abubuwa da dama dai sun haɗa su da yadda da lahira da wane ne da sauransu. To amma sai Allah ya ce hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Amma bayan da su Rumawa, Farisawa suka yi nasara ko Iraniyawa suka yi nasara a kansu a wannan yaƙi da aka yi a Jordan fi adnal ard, bayan wasu shekaru ƙasa da shekaru 10 za a sake dawowa a kara. Kuma a wannan lokaci Rumawa ne su wayannan Kiristoci za su yi nasara akan Farisawa, Majusawa masu bautan wuta. Kuma a wannan lokaci mumine su kuma za su yi farin ciki domin yan uwansu da su fi kusa da su a addini sun ci nasara akan wanda suke nesa da su a addini. Haka kuma abin ya faru bayan yan shekaru kaɗan, Romawa sun yi nasara akan Farisawa, kuma mumine sun ji daɗi. To haka ƙa'idar take. Ai babu yadda za a yi a ce wanda ya fi kusa da ku, ko da ma kunnen doki aka yi, ba wanda ya wani wanda ya tsokani wani, wanda za a ce ga wanda ya tsokana, sa'an nan kuma ka ji cewa kai ba ruwanka, ba haka ake ba.
Ƙasar Iran misali ta ɗauko hanyar gyara, muna fatan Allah ya cika mata gyaran nan har aƙidar ta ta canja. Domin yadda suka ɗauko gyaran, su wurin su gyara aƙida abu ne mai sauƙi. Su gyara aƙida. Kuma ina ma mutane kashedi, a yanzu da ake ƙoƙarin murƙushe su, sai ka ga wani ya ɗauko wani tsohon fim ko wani clip na wani malamin Shi'a, shaƙiyin malamin Shi'a, yana irin wayannan ɓaɓatu na zagin sahabbai na wasu abubuwa, sai je ya ɗauka a yanzu kuma ya lafta ma wayannan. A'a, wannan kuskure ne, wannan CIA ne ke fito da wayannan. Wani lokaci ma da shi malamin da wannan duk AI ne da nuna maka, ƙara ɓata maka mutanen Shi'a domin su ji daɗin raba mu su gama da su. Inda za ka gane ra'ayinsu sai ka ce menene ra'ayinsu rasmiyan, official declaration nasu, official, ba wani shaƙi malami ba. Kamar mu ne yau ka shigo TikTok ko Facebook ko wani abu, ka ga wani shaƙi malami cikinmu yana yin wasu abubuwa, sai ka zo ka lafta mana gaba ɗaya, ko haka ba? Ba shi ba ne. Amma officially me muka ce? Mu mun ce officially abinda muke kai shine ma kitabullahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kama fassarahu salaf. To cikin tafsirin salaf ɗin nan, abin da ya zo muna nan shine mazhab al-Malik, mazhabin Malik ya zo muna, abin da yake kai ne ce. To in ka ji wani abu can, wani abu daban, ba ruwanmu da shi. Su ƙasashen Iran sun yi fatawa a ƙasar cewa malamai su bar zagin sahabbai, sun yi wannan fatawa. Ɗan Shi'an da ke ƙasar nan ku sani, Iran ta yi fatawa a bar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi. Na biyu, ta ce rarrabe-rarraben da ke tsakanin musulmi wannan tarihi ne, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum. Saboda a kul muka ji kuna wani maganar ya Hussein, ya Hussein. An bar wannan, wannan ku kauyawa ne, kauyawan Najeriya, kauyanci. Yanzu Hussein ne zai tsira da su koko Allah? Allah ne. Dare da rana muna musu addu'a Allah ya ba su nasara, amma Hussein ba zai iya ba. Kai, Hussein ya iya ma kanshi, balle ma wani? Ko shi ma ba wani yaƙin ba ne aka kashe shi, yayi shahada. Saboda haka muna fatan Allah ya shirye da ƙasar Iran ta Tunda ta ga wuta wuta sosai, ta dawo ta ga abin da zai haɗa kan musulmai. Ba abin da zai haɗa kan musulmai sai sunnan manzo Allah. Shi wannan da suka kashe Ayatollah, an kawo hutubar da ya yi a Iran, hutuba yana cewa ittiba kitab wa sunna, ya kira da sunna da kuma magana haɗa kan musulmi. Wato ba za a faɗi wannan ba yadda mutane za su gane kanmu ya haɗu, domin suna da abin da babu da muna da abin da ba su da. In mun haɗu shine za mu zama mai abu ɗaya, kuma shine Allah ya ce a yi a haɗa al'ummar nan. So duk abin da zai kusantar da mu mu haɗu shine musulunci, amma duk abin da zai wargaza mu mu rabu da juna, wannan shaiɗanci ne, ba musulunci ba ne. Saboda haka muna kiransu su bar zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bar istighatha da ahli bait, mu ma da waliyanmu, mu kama Allah shi kaɗai. To in mun yi haka, Allah zai ba mu nasara duniya da lahira, kamar yadda ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da nasara duniya da lahira in mun tsaya kamar yadda manzo ya ba. Domin Allah ba zai kunyata mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba manzon su nasara, ba zai ba mutanen su. Saboda haka a samu mutane su sulhu tsakaninsu, amma maimakon mu rarrabu, maƙiyan Allah su rarrabu, su rarraba mu, mu yi ta kashe juna. Sannan kuma sun samu man nan, su ƙasashen Larabawa sun samu man nan, kuɗin da suke kashe ma Turawa mai don Turawa su ƙyale su, kuɗin maƙudan kuɗin nan da an musuluntar da musulmai mutane a duniyan nan, musulmin nan mutanen da su za su ci ne ba za mu yarda ka taɓa wayannan mutane. Amma ina sati wata da ya wuce mun yi Albayan AI, Albayan AI don ya kare addinin musulunci. Kuɗi ake neman maƙudai, amma inda za ka ce ƙasashen Larabawa da suna son addinin musulunci haƙƙan da gaske, irin wannan project ɗin nan sai su yi AI na musulmai, ko ba haka ba? Da abubuwa da yawa da za su taimaka wa kuɗin sai dai to yanzu gashi nan an datse. Allah kaɗai ya san abin da zai fita daga wannan, domin akwai wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wannan zinari, ya ce wani irin zinari zai fito daga ƙasar Furat, wani irin zinari, kanzin min zahabin, wani irin zinari. Ya ce mutane za su ji su zo suna wawasu, sai wanda ke a wurin shi ce a'a, sai an yaƙi. Ya ce cikin mutum 100 ɗaya zai rage, cikin mutum 100 ɗaya zai rage. Kowa na cewa la'alli la'alli a ni ne wakila zan rayu, ni ne wakila zan dukkan man nan. Sai sa Annabi ya ce faman hadara fala ya'khudh minhu shay'an, wanda ya halarci wannan lokacin kada ya taɓa shi. Su Turawa man nan suke wai har sun fara kwaɗayin man Iraq, suna cewa an gama da Iraq za ku yi, suna gaya mutanen Amerika mai zai araha kamar ruwa, suna kwaɗayin man. Su kuma mutanen Iran suna kare haƙƙinsu, suna kare kuma addininsu, domin an ce ba a son daula ta musulunci shugabanta mai rawani shi ne ba a so, ko ba ka ba? Suna son mai coat da tie. Ashe suna yaƙin su ne don addinin musulunci kaɗai ne ke iya tarda mutane. Ya za a yi kai kana can, wai kai kana kiran ka Ahlus Sunna wal Jama'a, kana tare da wayannan maƙiyan Allah, kana tare da su domin kana raunana masu yaƙin su. Kai ƙasarka an ƙwace ta, an ƙwace ƙasarka. Bayan ƙwace ta a cikin ƙasarka, iyaka iyaka Amerika ta ƙwace ƙasashen duka har da tamu.
Kuma in ina so in tambaye ku, a cikin malaman da suka koya muku abin da suka koya muku, ka zo kuna fasikantar da mutane, ka kawo mun kalma ɗaya da ɗaya daga cikin malamin ya faɗa game da waɗannan mutanen kafirai da suka danna musulmi. Kalma ɗaya ka kawo in gani. Babu kalma ko ɗaya. Wai to kai ne zaka zo ka zauna ka ga wancan ka ce wancan kafirai ne, alhali suna la ilaha illallah, tutarsu sun sa Allah a tutarsu, kuma sun ce sunan garinmu a Jamhuriyatul Iraniya al-Islamiyya, al-Islamiyya. Wai sai ka ce kafirai. Mutum ya ce ni musulmi ne, kamar yaran nan da suka ce su musulmai ne, sai ce a'a, ba musulmai bane, dan kaza, dan kaza, dan kaza, wani abu da zan gani nasu. Sannan kai da kake cewa su ba musulmai bane, kai ka haƙƙaƙa musulunci? Malamanka sun haƙƙaƙa musulunci? Saboda haka, ta yaya za ku tuba ku zama musulmai? Sai ku kori waɗannan mutane, ku yi istighfar da Allah, mun tuba. Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirati falyamdud bi sababin min as-sama. Wanda yake tsammani Allah ba zai taimaka a duniya da lahira, to ya je kashe kanshi. Kuma ragma anfihim, Allah zai ba mummune nasara. Abinda ba a so, kada a yi yaƙi don man, amma su ƙasashen Larabawa 100% don man ne. Shi yasa ba sa son a yi yaƙi, domin duk dukiyarsu gaba ɗaya za a kona ta. Kuɗin da suka ajiye jiga ƙasa, suka yi gidaje manya, duk za a kona. Kun gani? Saboda haka ba sa da zuciya a kashe ɗan uwanku a Gaza, kisa. Ba ku iya cewa uffan, domin ka waiwayo wurin ka ɓata muku gidaje duniya. Su wa'annan su maimakon su gidajen nan, dogayen gidajen nan, me suke yi? Sawarikh suke yi, missile suke yi, ko ba haka ba? To shi ne musuluncin ai. Wanda kake zargi shi ne yake ma musulunci. Kai kuma da kake cewa kai kana kan manhaji, manhajin wa? Manhajin shi wanda aka kira ka aka ce a cire maganar jihadi, a hana yara tahfiz, a yi har dukkan na'am, na'am, na'am ya sayyid, na'am ya sayyid. Johnny, Johnny, stand up. Allah ya kiyaye.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya da haɗin kai mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.